Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Shanga a jihar Kebbi ya ƙaddamar da rabon abincin da gwamnatin jihar Kebbi ta bayar ga jama'ar jihar. Wannan dai na zuwa ne biyo bayan ƙaddamar da rabon abincin da gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi a kwanakin baya da suka wuce. Tun farko dai da yake bayyana wa gidan talabijin na Saminaka TV yadda suka shirya rabon kayan abincin, shugaban ƙaramar hukumar mulkin na Shanga, Honorable Abdullahi Dan Audu, ya ce talakawan Shanga ba su taɓa samun haka ba sai lokacin gwamnatin Dr. Nasir Idris.
Mutanen mu talakawan ƙasar Shanga kullum sai dai su ma gwamnati godiya. Abinda ba a taɓa yi ma ba an yi ma. A ɗauko abinci a kawo ma har gida, a baka shi kyauta, abinda a dole ka ka dafa ka ci. Ba mu taɓa samun haka ba gaskiya tun kafa demokuraɗiyya Shanga Local Government sai ta wannan gwamna namu. To alhamdulillahi, talakawan mu mutane na wanda ba su ɗaya ga can abu. Zan tabbata ma yau in mutum ya samu buhu guda, kila sai an kai mutum biyar inda za su umhana da shi. Za ka ci wani na rabawa, ko da shi an ka ba wannan buhu, zai raba abin nan sa'i sa'i ko rabin sa'i ya kai ma al'umma, zan kowa ya umhana da wannan abu. To shi a shugabanci na ci gaba ga wannan gwamnati, duk abin da aka yi, mai girma gwamna ya matalaka mu na ƙasar Shanga, ya yi musu, ya yi musu, ya yi musu, ya yi musu. Ko yau kaji na jaddada ma, mun samu tallafi kashi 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 kashi. Ko kuna ganin farkon shigo akwai mata, za a ci gaba da ba su tallafi na 100,000 100. Sannan duk wata akwai 25,000 wanda za a turo ma mace kusan shekara guda. To alhamdulillahi, babu abin da ya rage mana godiya ga mai girma gwamna. Yau mu Najeriya ce jihar Kebbi da karamar wannan hukumar mulki ta wata Shanga, muna neman addu'a. Duk abin da kaga addu'a ba ta yi ba, to babu abin da ka yi ne. Babu abin da talaka ka so abinci. Duk abin da kace talaka na nema bayan abinci da kwanciyar hankali, babu abin talaka ka nema ga wurin gwamnati abin da ya wuce wayanka. Alhamdulillah, wannan tsaga yatsa da ka gana so biyu, ƙaura so biyu, jihar Kebbi ta ƙaura ce. Bayan ƙaura babu wani. Ƙaura amana, waliyin gwamnoni, sufa gwamnoni. Yasa kullum an ce ƙauran Gwandu daɗi nika ji sai ya murmushi. Kullum ta da lura ƙaura la farin ciki na. Yau inda mai girma gwamna ya kiran har mahalki ne ga inda kwanta sai kamar dare uku akai kayan sa ta waye. Ran nan na faɗa mai ya daura dariya don ganin ƙaura alheri.
Shi ma a jawabinsa a wurin rabon abincin, kwamishina a ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma na jihar Kebbi, Honorable Alhaji Salisu Takware, ya bayyana yawan adadin abincin da aka baiwa al'ummar karamar hukumar Shanga.
Saboda haka an ba Shanga Local Government buhuna 7,200, kuma buhunan nan ya ce a kai su runhuna runhuna. Kowace runhuwa a Shanga Local Government muna da runhuwa 144. Kowace runhuwa ya ba da buhu 50 na shinkafa, shinkafa kala biyu da gero da masara. Saboda haka kowace runhuwa za a kai mata buhuna guda 50, kuma 50 ɗin nan daga can an naɗa kwamiti na wajen mutum 10 wani abu. Suna mun ka zo yanzu ga mun ka zamna mun kai matsaya bisa ga maganar da umarni wanda mai girma gwamna ya basu. Amma ina son ku sa ido, duk wanda a wurin ga ya sa ido in ya terin ta yi. Ba mu ce an cire ma kowa nashi ba daga nan, kowa ya tayi wasu. Sa'an nan waɗanda da mun ka ce muku 'yan kwamiti ɗin ga, in kun ka ga sun yi wani abin da ba daidai ba, wayoyinmu da ni da chairman da ɗan majalisa da women leader da sauran 'yan kwamiti ɗin da zan gaya muku su daga baya, wayoyinmu haka suke kamar fiya wuta a jiha. Kira mu ku gaya muna, ko kuma ku isuwa da abin da mai girma gwamna ya kwaɗa, shi ya kwaɗa ba ni ba. Waɗanda duk adda manyan wayoyi sun ji jawabin da ya yi, don an ɗauka an watsa ya ko'ina. Sun ka ce duk wanda ya cuce ku ga wanga abincin ga da an ka abin nan, ya ce to ku yi mai Allah ya isa cikin wanga wata mai alfarma.
Haka ma a lokacin rabon kayan abincin, shugaban ƙungiyar kansiloli na Shanga, Honorable Abdulmutallib Abdullahi Musa, ya zanta da manema labarai akan wannan taron bikin raba abincin da ya gudana a karamar hukumar tasu.
Kamar yadda aka sani, a ranar da mai girma gwamna ya flag off na rabon wannan palliatives, ya faɗi ƙa'idoji da za a bi domin wannan abin ya kai ga talakawa.
Don an yi shi ne don talaka. Don mai girma gwamna duk abin da ake yi gwargwado ya yi. Kada mutum shi kuskura shi diverting ɗin wannan abun zuwa ga wata hanya wadda ba ita ba ce. Wace irin hanya ce? Shine ka yi amfani da damar da ka samu na an baka, ga wani yana da buƙata bai samu damar shiga cikin wannan sahun ba, kai ka ɗauki abin nan ka kai kasuwa. To hakikanin gaskiya akwai jami'an tsaro da za su saka ido, wanda aka samu da irin wannan, tsakani da Allah za a ɗauki mataki a kan shi. Don haka muna kira ga duk wanda Allah ya sa ya samu wannan, to ya tabbatar da ya yi amfani da abin nan kamar yadda mai girma gwamna ya umurta, bi ma'ana ya kai gida ya ciyar da iyalin shi, domin wannan wata ne na alfarma, wata ne na azumi, wata ne da ake buƙatar mutum idan ya buɗe baki ya zamana yana da abin da zai ɗan sa ga bakin salati.
A nata jawabin, shugabar mata ta jam'iyyar APC a jihar Kebbi, Hajiya Aisha Abubakar Gunabi, ta yi kira da gudanar da rabon kayan abincin yadda ya dace domin kaucewa korafe-korafen jama'a.
Muna kira ga stakeholders da kowane ward. Don Allah, in kun ka tafi kun ka ceci kanku, kuna da boys ɗin ga 'yan bangan mu na siyasa haɗin da suke tare da mu. Don Allah ku yi considering ɗin su.
Gaskiya.
Stakeholders da kwamitin nan da an ka naɗa su zauna su ga cewa su wane da wane, tun da ba a yi komi nan headquarter ba, to a that unit kowane ɗan banga yana da unit ɗin da yake, sai a samu abin da aka yi shi ma a yi considering ɗin su. Saboda nan gaskiya bisa ga dokar da gwamna ya bayar
Gaskiya.
Saura da mai muna roƙon addu'a, a ci gaba da yi mana addu'a, Allah shi ba mu da sa'a.
Inda shi ma mataimakin shugaban karamar hukumar mulkin Shanga, Adamu Hamza Gebe, ya bayyana ci gaban da al'ummar yankin nasu suka samu a ƙarƙashin jagorancin Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
A mu al'adar mu na Shanga Local Government, duk rabon kaya da muka yi muna ba da wata jam'iyya, muna ɗiba musu nasu a basu. Daga ciki muka samu waɗanda suka yi murna da wannan abin da muke yi kuma su dawo su bi mu jera, wasu kuma ba su zuwa. Amma duk rabo aka yi za a ga an hidda na waɗanda ke wani party, opposite party, za a ba su nasu. Sa'in nan muna da addini biyu nan, Kiristoci da Musulmai. Duk rabo muka yi sai an kira Kirista an ba su nasu, saura Musulmai su masu raba nasu. Hatta da wanga da aka ba su a yau, ni a wajen da na hito, mazaɓan da na hito, akwai Kirista kuma suna nan sun shigo cikin wanga abin tun da na ward ne kuma na siyasa ne na unity. Ba mu cewa a'a mu ɗaya aka ba Musulmai ba da su ba, su ma sun yi zaɓen kamar yadda muka yi zaɓen. Sa'an nan shi kuma gwamna yana tausasa ma kowane talaka duk inda yake, kowane kabila yake, kowane addini yake, yana da ƙarƙashin shi ne, tunda shi a shugabansa kuma shi ke da haƙƙinsa.
Wannan bayanin da kake a matsayin ka na vice chairman ya nuna mana kana da wata dama da kake takawa ƙarƙashin Abdullahi a wasu ƙananan hukumomi, ba kasafai kake sanin mataimakin ƙaramar hukuma ba. Yaya tafiyar ku take da kai da mai gidanka?
A tafiya da mai gida lahiya lau yake, saboda yanzu haka ni ina ƙetaren gida ne, sai na yi kusan sati 2 ban leƙa gida ba saboda aikace-aikace. Da gwamna ya ji, da ciyaman ya ji ƙasken jiha, kafin ya kawo ya kira ni, ni kuma in gayyato inda zan gayyato. Kamar irin wanga aikin jiya, ni ya gaya mini, ya gaya ma algon ɗina, mu kira mutanen mu su zo yau a ba su kayan. Wanda daɗin mu ne ga ku kun zo kuma kun ga mutanen nan kuma kun ga kayan nan, tabban gaban ku za a bashe shi kuma su je da abin su lahiya lau.
Kamar da me da me za a
Akwai shinkafa, akwai gero, akwai masara, akwai dawa.
Mutum nawa ake tunanin za su amfana kan wannan?
To ina ganin kusan buhu 7,000 gare mu. To kaga akalla muna tunanin mutum 10,000 sun amfana da shi.
Ward nawa?
Ward 10.
Unit?
Unit 144.
To bisa ga wannan al'amari da mai girma gwamna ya yi, akwai wani sako da za ka aika ma mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Shanga?
Akwai sako ƙwarai. Sako na zuwa ga mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Shanga shine sun ga alherin da gwamna ya yi, su saka ma gwamna shi ma da alkhairi, su mai addu'a na alkhairi. Sa'annan lokaci na two terms in ya dawo ba ja da baya.
Shine saƙona ga mutanen Shanga.
Kai ka ɗaga yatsa biyu kenan.
Ni a huɗu ma. Ni ma na ɗaga yatsa biyu.
To, akwai wani saƙo na musamman bancin wannan?
Akwai saƙo na musamman zuwa ga mai girma gwamna. Ka san ko kana da kyau an ce ka ƙara da wanka. Akwai ayyuka da suke muna da su ba zaƙulo su ba. Muna da wata hanya da ke damuwar mu daga Lafagu ya shigo ha wuto Kwanji, ya je Gebe, ya sada mu da Neja. Mu ƙetare ward biyu ne. A tun lokacin da aka ƙirƙiro Shanga Local Government, a ƙa'idar Shanga Local Government za a hidda ciyaman nan ƙetaren ga, vice ciyaman ce yake hitowa ƙetaren mu Gebe ward, Kawara ward. Tun da aka yi Shanga Local Government. Wanda jeje yana nan. To muna da matsalar hanya wancan ƙetaren. Nake kira ga mai girma gwamna don Allah ya duba ya taimaka mana. Mun sha koken hanyar nan, mun sha koken hanyar nan. Har yanzu dai Allah bai kai ƙarshe ba. Amma shi na ga duk ya gama hanyoyin jihar Kebbi. Saboda haka namu ɗaya rage can mu da a can River Neja. Yanzu mu muna da 'yan hanyoyin da suka rage muna Shanga za a yi muna. Akwai makarantun mu da suke biɗan renovation. Irin akwai government days, akwai secondary school, akwai kuma primary school. Muna ƙara kira ga mai girma gwamna ya taimaka a zo a sake zaƙulo su a ƙarƙare.